Ta'ala ba.
Sheikh Muhammad Aminu Shankiti ya faɗi wata magana.
Na'am.
Wato game da wasu siffofi da Allah ya siffanta kansa da su guda 10 kafin ya ce shi ke ba da doka. Ya ce waɗannan siffofi guda 10 ba wani ɗan adam da zai iya siffantuwa da ɗaya daga cikin waɗannan siffofin. Dan ya kora cewa wanda ya halicce ka shi ya fi sanin maslaharka, shi ya fi sanin abin da ya fi dacewa da kai, na ya shar'anta maka ko dai tsakaninka da shi ko tsakaninka da bayinsa.
Sosai.
Sai ce zalikumullahu rabbi, zalikum Allahu rabbi, khaliqu kulli shay,
Fa'budu.
Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, fatir samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan, sai ce yadra'ukum fihi, sai ce laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir, lahu maqalidus samawati wal ard, yabsutu ar-rizqa liman yasha wa yaqdir, sai ce innahu bikulli shay'in alim, sai ce shara'a lakum min ad-din.
Fatir samawati wal ard ja'ala azwajan wa min al-an'ami yadra'ukum fihi. Kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Maqalidus samawati wal ard. Bikulli shay'in.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu ya samar da mu, to bai ban mu haka kawai ba, sai mana abubuwa guda biyu. Na farko, za mu rayu a nan kuma za mu je mu karɓi sakamako.
Sosai kuwa.
Wato duniyar gabaki ɗayanta kamar makaranta ce, yadda dai kuke sa ɗalibai a aji, ku ba su darussa kuma a yi musu jarabawa, kowa ya karɓi sakamakonsa, wani ya yi nasara, wani ya faɗi, wani ya ji daɗi, wani ya farin ciki.
Eh.
To haka za a yi a lahira.
Sosai.
Inda ba lahira, to da wannan kuma yanzu zaka ga wanda suka fi, kamar yadda ka faɗa, cewa wanda duk yayi imani a cikin addininsa cewa an mutu za a tashi kai hulɗa da shi. To da ba dan akwai waɗanda suka yi imani da cewa za a mutu a tashi ba, da yanzu mu koma dabbobi.
Sosai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.